Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na zamantakewa. Zamantakewa shiri ne da zai riƙa kawo muku tattaunawa tsakanin mata da maza. Maudu'inmu na yau shine tsakanin mata da maza, wa ya kamata su fita su je su nemo cefane? Mai sauraro zai so ya ji waye sunanka.
Sunana Auwal.
Tsakanin mace da namiji, wa ya kamata ya fita ya je siyo cefane?
Namiji.
Masu kallo za su so su san waye sunanka.
Ni sunana Ahmad Rufa'i daga Kano kuma ga.
Tsakanin mata da miji, wa ya kamata ya fita ya je nemo cefane?
Eh, haƙƙin neman cefane akan namiji yake. Saboda duk inda aka ce namiji, to shine wanda al'amarin mace ya ta'allaka ne a kansa. Sakamakon duk wani nauyi akan namiji yake.
Mai kallo zai so ya san waye sunanka.
Sunana Umar Muhammad.
Tsakanin mace da namiji, wa ya kamata ya fita nemo cefane?
Namiji ne zai je nemo cefane.
Mai sauraro zai so ya ji waye sunanka.
Ahmad Aliyu.
Tsakanin mace da namiji, wa ya kamata ya fita nemo cefane?
Namiji.
Masu kallo za su so su san waye sunanki.
Sunana Amina Muhammad Yahaya.
Tsakanin mace da namiji, wa ya kamata ya fita nemo cefane?
Namiji.
Masu kallo za su so su san waye sunanki.
Sunana Rahama Hamza Abu.
To tsakanin namiji da mace, wa ya kamata ya fita nemo cefane?
Gaskiya namiji ne.
Namiji ko? Saboda me?
Eh to, saboda ai shi aka sani da hidindimun cefane.
Masu kallo za su so su san waye sunanka.
Eh, sunana Muhammad Sani mai kilishi 'yan doya.
Tsakanin mata da miji, wa ya kamata ya fita nemo cefane?
Namiji shi ya kamata shi fita ya haɗo cefane ya kawo gida ya ba mata tai.
Saboda?
Eh, saboda in ta fita kin nan bai dace ba mace ta fita kowa na namiji ya kalle ta.
Masu kallo za su so su san waye sunanka.
Sunana M Yakubu.
Tsakanin mata da miji, wa ya kamata ya fita ya je nemo cefane?
Miji ne.
Saboda me?
Saboda shine haƙƙinta yake a kansa.
Na nemo cefanen kenan.
Ƙwarai kuwa.
Masu kallo za su so su ji waye sunanka.
Sunana Sirajo Abdullahi.
Tsakanin mata da miji, wa ya kamata ya fita ya je nemo cefane?
To, magana ta gaskiya, in ka amince da matanka, ka amince da matanka, ita ne ya kamata ta je ta yi cefane. Saboda me? Ita ne ta san meye za ta siyo, meye za ta siyo, meye za ta siyo, wanda za ta zo ta haɗa ma abinci in ka ci har kai santi. Ai sai mata. Amma cefane ai ba na namiji ba ne. Ko ba haka ba ne? In kika ga mutum yana cewa bari ya je ya yi cefane da kanshi, to bai yarda da matarsa ba kenan. Amma in ka yarda da matarka, ai no need ka je kana tsaya sayan kayan mata a matsayinka na mai gida ga matarka. Ni dai a nawa ra'ayin kenan. Yauwa.
Mace ne ya kamata ta fita ta yi
Mace ne ya kamata ta fita ta je ta yi cefane.
Mai sauraro dai so ya san waye sunanki.
Shine sunana.
Tsakanin mace da namiji, wa ya kamata ya fita ya je nemo cefane?
Namiji.
Saboda mene?
Namiji ne saboda mu namiji, mu muna gida, mu ne muna yi ciki, mu ne muna haifuwa, mu ne muna ƙoƙari a kan yara, da samun wanke-wanke kayan yara, samun gyara ɗaki, da dafa abinci. To.
Namiji ne ya kamata ya fita ya je nemo cefane.
Yauwa.
Masu kallo za su so su ji waye sunanki.
Mama Daniel.
Tsakanin mace da namiji, wa ya kamata ya fita ya je nemo cefane?
Namiji da na mata sai ya haɗa hannu a kawo abinci, yara ya ci abinci ba laifi.
Namiji dai ko mace, waye ne ya Namiji ne ya kamata.
Namiji ne. Sunana Mama Buki mai doya.
Tsakanin mace da namiji, wa ya kamata ya fita ya nemo cefane?
Namiji ne.
Shine matsalan
Namiji ya kamata saboda me?
Saboda shi ne ya aure ni. Shi ne ya kawo ni a Kaduna.
Ka je wajen shi.
Ya sa Ya sa shi ya je nemo ya
Shi ne na faɗa ka.
Waye sunanki?
Ẹ gbọ́jà kalẹ̀ rí ta.
Sunana Mama Ismail.
To tsakanin mace da namiji, wa ya kamata ya fita ya je nemo cefane?
Actually, in dai za a yi gaskiya, namiji ne ya kamata ya je nema, amma kuma namiji ya nema ya kasa, ko na mace ya taimake shi bai haram ba. Don gidan gaba ɗaya na kowa ne. Na mata ya kawo, mai gida kuma ya kawo, sai ana ci ana koshi, ana zuwa makaranta, ana yi komi da komi da za a yi. Bai zama lallai namiji kaɗai ba ne, amma shi ne mai gida. Mu ma taimako ne a wurin su. That's how it is.
Masu kallo za su so su ji waye sunanka.
Masu kallo, Idris sunana.
Sunanka?
Idris, Kano State. Gabasawa Local Government.
Tsakanin mata da miji, wa ya kamata ya fita ya je nemo cefane?
Namiji ne ya kamata ya fita ya nemo cefane.
Saboda?
Saboda shi dama shi ya kamata ya fita a musulunce ma.
Ya je nemo cefane.
Eh, musulunci ba, shi ya kamata ya fita ya nemo cefane.
Masu kallo za su so su ji waye sunanka.
Sunana dai Babangida Bala daga Katsina State, Safana Local Government.
Tsakanin mata da miji, wa ya kamata ya fita ya je nemo cefane?
Tsakanin mata da miji, miji shi ya kamata ya fita ya nemo abin da mace za ta ci da ita da yaranta, saboda shi ya ajiye ta, kuma ba ya kawo ta ne don ta je ta nemo ba. Saboda haka miji shi ya kamata, namiji shi ya kamata ya je ya nemo mace abinci da wani duk abin kayan sutura da sauransu da wasu abubuwa dai na kayan rayuwa.
Namiji ne ya kamata.
Namiji ne ya kamata ya je ya nemo mace.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, wacce ni Zainab Hassan Abubakar ke jagorantar shirin. Ku dakace mu a wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.